Sahihi Muslim an Abi Hurairata an Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Yana cikin littafin al-Imam Muslim. Haka nan ya zo ma baya ga Muslim ma akwai wata riwaya wadda take cikin ainihin wato wasu littafan wanda ba Muslim ba, daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al-mu'minul qawiyyu, mu'mini mai ƙarfi, khairun, ya fi alheri, wa ahabbu ila Allah min al-mu'mini ad-da'if. Ya fi alheri, ya fi ƙarfi a gun Allah, ya fi soyuwa a gun Allah fiye da mumini wanda yake mai rauni. Wa fi kullin khairun, amma kuma kowane mumini yana da alkhairi. Menene alkhairin? Shine asalin imani da yake da shi. To menene kuwa wacce za ta saka wani mumini ya fi wani muminin soyuwa a wurin Allah? Ita ce alquwal mahmuda, ƙarfi wanda yake abin yabo a shar'ance, wanda wannan ƙarfin yana iya yiwuwa ko dai ƙarfi wanda zai amfani da shi fi ta'a, wajen biyayyar Allah. Akwai ayyukan ɗa'a da suke buƙatar ƙarfi na lafiya da ƙarfi na jiki. To wannan abin da zai amfani da shi, sawa'un sallah ce ko jihadi ko azumi, yana buƙatar ƙarfin lafiya da yi. Ko kuma asalin azimatun nafs, taurin rai, ƙarfin zuciya wanda zai taimake shi a wajen jihadi, zai taimake shi a wajen yin haƙuri da jarabawar rayuwa, zai taimake shi a wurin iya fuskantar abokan adawar musulunci, da kuma zai taimake shi a wajen tahammulul makare, iya jure abubuwa wanda suke masu kunci fi zatin lahi, game da al'amarin Allah. To wannan shine ƙarfin da ake yabo a nan, ba wai ƙarfi wanda mutum zai amfani da shi wajen zalunci ko wajen alfahari ko wajen nuna wa mutane cewa shi isasshe ba ne. Wa fi sahihi anhu annahu qala, har ila yau a cikin Sahih Bukhari ta hadisin Jabir dan Abdullah, Allah ya kara masa yadda shi da mahaifinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yarhamullahu man la yarhamun nasa. Allah subhanahu wata'ala baya tausaya ma wanda bai tausaya wa mutane. Wa fi sahihi aidan annahu anhu, har ila a cikin Bukhari da Muslim ta hanyar hadisin Usama dan Zaid, innama yarhamullahu min ibadihi ruhama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kadai waɗanda Allah subhanahu wataala yake musu rahama a cikin bayinsa su ne ar-ruhama, wanda suke tausaya wa junansu. Wannan ya zo a cikin wani dogon hadisi na Usama dan Zaid a labarin rashin lafiyar wata jikar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Umama bintu Zaid, ko ita ko kuma kamar yadda ya tabbata a wasu ruwayoyi Muhsin ibnu Ali ibnu Abi Talib, wanda ya rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je gan shi jariri kankani, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hawaye, har wasu suke ganin ya za a yi dinga yin kuka an yi mutuwa bayan kuma shi yake hani da haka. Shine yake ce musu innama yarhamu Allahu min ibadihi ruhama, kadai waɗanda Allah yake musu rahama cikin bayinsa su ne ar-ruhama, wanda suke yi wa junansu, suke wa junansu rahama a junansu. Wa fi sunani hadithun thabitin anhu, a cikin as-sunan ta al-Imam Abu Dawud da sunan Tirmidhi daga hadisin Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara masa yadda shi da mahaifinsa, hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce ar-rahimuna yarhamuhumur Rahman, lalle masu tausayin juna Allah Ubangiji yana tausaya musu. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, ku tausaya ma waɗanda suke bayan suke cikin ƙasa tare da ku, yarhamkum man fis sama, Allah Ubangiji subhanahu wataala wanda yake sama zai gafarta muku. Wannan haka ya kamata a karanta shi, yarhamkum. Zaka ga galibin mutane suna karanta shi da yarhamukum. Wannan kuskure ne a Arabiya, domin jawabu talab, irhamu man fil ard, ku tausaya wa na bayan na cikin duniya, yarhamkum man fis sama, Allah Ubangiji wanda yake sama zai tausaya muku. Wama hadha faqad qala ta'ala fi haddi zani wa zaniya. To duk da wannan umarnin da aka samu a cikin shari'a na cewa a tausaya wa juna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana tausaya masu tausayi ne, Allah yana son masu tausayin junansu, amma kuma sai ka ji wasu nasoshin sun zo sun yi umarni da ka a tausaya ma wani. To ya za a haɗa su? Shine kaga yana abin da yake faɗa, a samu haɗuwa tsakanin an ce a yi An ce ana so, wani wuri kuma an ce kar a yi ko kuma ba a so. Yanzu a can an ce a yi tausayi, ana son tausayi, nan kuma zai ba mu wasu kwatanci na wasu nassoshi da suke nuna kuma a wani waje ba a son a tausaya. Kamar ina ya ce Allah subhanahu wataala da yake magana akan haddin masu zina, ya ce wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, kar ku bari tausayi ya ɗauke ku, ku ƙyale su game da addinin Allah. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai da gaske kun yi imani da Allah kuma kun yi imani da ranar sakamako, rana ta ƙarshe. Ma'ana wannan hukuncin da za a yi ma mazinaci da mazinaciya, addinin Allah ne ya ce da haka duk musulmi wanda da addinin Allah to kada ya ji wani ƙaiƙayi game da hukuncin, ko ya ji tausayi ya ce ba a kyauta ba, ko ya ce dan me za a jefe su, ko dan me za a yi musu bulala. Kar musulmi ya yarda ya ji wannan tausayi. Allah da ya halicce su ya fi ka son su, shi ya ce a musu wannan hukuncin da a tsarkake su. To kar ka ce kai kana ganin hukuncin bai dace ba, ko zamani ya zo da ya kamata a canza. Duk wannan maganganu ne na mutane marasa waɗanda ba su yadda da kasancewa Allah shine mai shar'antawa, ko ba su faɗa haka ba, abin da aikin suke nunawa ke. Idan ka yarda Allah shine mahalicci kuma shari'a da hukunci nashi, inil hukmu illa lillah, Allah ke da ƙarfin hukunci, to ka yadda Allah shi da ke da wannan ƙarfin, shi ya ce ai mabayan shi hukunci kaza idan sun yi laifi kaza. Wa qala ta'ala, kuma Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Ya kai wannan annabi sallallahu alaihi wasallama, jahidil kuffara, kai gwagwarmaya da kafirai, wal munafiqina da munafikai, waghluz alaihim, kuma kai musu alghal, ka tsananta musu kenan. Alghal shine naqidur ra'afa din can da aka fara, shine kishiyar ra'afa, shine khushunatul janib, ya zama kana da tsanani game da su. Kamar da Allah ya ce walau kunta faddan ghalidal qalbi, game da mu'minai, kar ka da ka kasance mai dacin rai wanda ba shi da daɗin zama, lam faddu min hawli. Amma sai aka ce su munafikai a tsananta musu, kamar yadda aka ce kada a tausaya ma wanda ya auka ma zunubi irin na zina. Wa hadha fil haqiqati min rahmatillahi bi ibadi. To wannan abin da Allah ya ce ayi a nan yana daga cikin rahamar Allah ga bayinsa. Domin su waɗancan da suka yi laifi, Allah ya ce a musu hukunci a nan duniya, mun karanta a baya. Idan aka musu wannan hukuncin, hukuncin zai zama kafara ce ga zunubinsu. In an je alkiyama ba za a tuhume su da wannan zunubin ba. Yayin da in ba a yi musu ba kuwa, irin azabar da za a yi musu tun daga kabari ba kankanuwa ba ce. Azabar da za a yi ma ainihin mazinata, karanta hadisin Isra'i da Mi'raji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gansu daga cikin waɗanda ya gani ana musu azaba, an yi musu tsirara, sannan an saka tanda irin ta waina ta gidan jahannama ta yi jazir, sannan ana ɗaukansa ana ɗana su a kai. Idan aka ɗana su a kai sai sun ƙone, sun yi tsalle, sun faɗi gefe, sai a gyara musu jikinsu a sake mai da su ciki. Yana daga cikin azabar da za a yi musu wannan tun a barzakhu kafin a je ga lahira. To kaga wannan azabar in ka kwatanta ta da abin da za a yi musu na bulala 100 ga samari ko jifa har zuwa mutuwa ga waɗanda suke masu aure, azabar da za a yi musu a duniya ƙanƙanuwa ce. Kaga ashe shi ma rahama ce Allah ya musu. Sannan rahama ga sauran bayi shine idan bayi suka ga an yi ma mutum ɗaya biyu irin wannan hukuncin, ba wanda zai ƙare, sai su daina, sai su zama sun tsira, al'umma ta tsira ga baki ɗaya. Kamar yadda aka samu a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk a shekarun da annabi yana wa'azi bai fi mutum ɗaya biyu uku aka yi wannan hukunci, waɗanda daga baya kowa ya daina. Tare da cewa da a jahiliya larabawa sun saba da zina, ba sa ganin ta a matsayin wata matsala. Domin sanda aka haramta, har sai da suka dinga tunanin yanzu mu da muke tafiye-tafiye, in mun yi tafiya ba mu da izinin mu je mu kama hotel mu nemi daduro. Haka sa Abu Sufyan suke wannan tunanin saboda sun saba irin wannan abu, amma sai suka bari. To kaga shari'ar da Allah ya hukunta ita ta sa aka bari, amma duk wani tsari da za a kawo wanda ba shari'ar Allah ba zai sa a bari ba. Sannan kuma wannan hukuma da aka yi musu sai ta zama wato a ta ɗaukaki darajarsu, kamar Ma'iz, kamar Ghamidiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida akan cewa sun samu falala, Allah ya yafe musu tubar da suka yi ta kai ta game gidaje kaza. To kaga ashe hanya ce ta samu ɗaukaka ma ga bawan da ya yarda ya miƙa kanshi ga dokar Allah ta yi masa hukunci. To bai kamata wani musulmi ya fara tunanin cewa wannan abu bai dace.
Wannan abin is barbaric, wannan abin is out of date da sauransu. Wannan mummunan tunani ne musulmi ya tsaya yana yin sa. Allah ya tsare mu. Malam ya ci gaba da cewa fa inna Allah innama arsala Muhammadan rahmatan lil alamin. Lalle Allah subhanahu wataala ya yi ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne dan ya zama rahama ga talikai. Wa huwa subhanahu arhamu bi ibadihi min alwalidati bi waladiha. Shi Allah subhanahu wataala tausayin da yake ma bayinsa ya fi tausayin da mahaifiya take ma ɗanta. Lakin qad takunu rahmatul matluba la tahsulu illa bi naw'in min alamin wa shiddati talhaqu ba'd an-nufus. Yace sai dai ita rahaman da tausayin ba ta samuwa wani lokaci sai ya zamana an sadar da wasu daga cikin mutane da wani tsanani da wani ciwo, sannan za su samu rahama. Kama warada fil athari, kama yadda ya zo a cikin al'athar. Idza qalu lil maridi, idan aka ce da mara lafiya Allahumma arhamhu, yaqulu Allahu kayfa arhamuhu min shay'in bihi arhamuhu. In aka ce Allah ka tausaya ma wani ka bashi lafiya, sai Allah ya ce ya za a yi na tausaya mashi akan abin da shine rahamar gare shi. Ma'ana zafin ciwo da mutum yake ji, wanda ƴan uwan shi da likitoci da kowa na tausaya ma wani yana cikin zafin ciwo. To zafin ciwon nan ba wai Allah baya son shi ne ɗaura mashi ba, a Allah yana ma son shi. Wannan wata hanya ce ta ƙara mai daraja, wata hanya ce wanda zai samu ɗaukaka. Da haka annabawa idan suna zazzaɓi nasu yake ninkuwa akan na sauran mutane. Jiba annabi Ayyuba wanda ya rashin lafiya shekara 12 ko 18 bisa riwayoyi kamar da ke cikin Ibn Hibbana da littafin Tabarani al-Mu'jam al-Kabir. Annabin Allah ne ya rashin lafiya shekara da shekaru. Kaddara ko da wata guda kai kwance wuri guda, sai an kwantar sai an tayar, a rasa abin da ke damunka. A yi duk gwaje-gwaje a rasa abin da ke damunka, wata ɗaya kawai ya za ka ji damuwa, yaya na kusa da kai za su ji damuwa? Ko kuma a ce har an waye gari duk mutane sun gudu sun baka, da ma'aikatan gidanka da 'ya'ya da jikoki da matan aure, kowa ya watse ya baka kai kaɗai da ranka. Ya kai kake tunanin wannan zai zama? To amma sai da ya shekara wajen 18 a haka, annabin Allah ne. Dan mene? Dan Allah ya ƙara mai daraja da ɗaukaka. To haka rashin lafiya da kake yi, da kake jin kamar wata matsala ce, a wata hanya ce da Allah yake bi dan ya gafarta maka zunubanka, kafara ga zunubai, sannan kuma ya sabunta maka imaninka. Domin sanda ka kwanta rashin lafiyar nan, zaka ga ka fi tunanin mutuwa fiye da sanda baka, sanda kake lafiyar ka. Dama an yi umarce ka da kullum ka dinga tunanin mutuwa. Akthiru min dhikri hadimil lazzat. Ku yawaita tuna mutuwa mai yanke jin daɗin duniya. Wannan shine abin da ya tabbata. Akwai hadisai da mutane suke yawan faɗa game da mutuwa wanda ba su tabbata ba. Ana wa'azi da su, zaka ji su duk an je makabarta ana faɗin hadisin Allah ya bar mana, annabi ya ce Allah ya bar muku masu wa'azi guda biyu, natiqun wa samitu, mai magana da wanda yake shiru. Mai magana shine alqur'ani, shiru kuma shine mutuwa, sai dai ga aikin. Wannan hadisi ai ya shahara ana wa'azi da shi ko? To hadisi ne bai inganta ba jama'a. Magana inganci ne bai inganta ba, ko da yake ma'anar shi mai kyau ce. Da kan za ka yi wa'azi ka sani. Da za akwai misalai masu karambani da an je makabarta su fara wa'azi, ko ba su ya kamata su yi wa'azi ba, to za ka yi ta jin wannan hadisi a bakin su. Almuhim, aka ce ka yawaita tuna mutuwa. To amma a ɗabi'a ɗan adam bai cika tuna mutuwan nan idan yana lafiya lau ba, yana cikin wani hali na jin daɗi, wani hali na samun yadda yake so a rayuwa, bai cika tuna ta ba. Amma in ya rashin lafiya, idan yana cikin zazzaɓi ko masassara, to wannan mutuwa za ta dinga mu'awada, tunawan zai dinga zuwa akai-akai ko? To wannan zai taimaka mishi ya ƙara tartibul auraq, zai sake lale a rayuwar shi. In ya ji sauƙi zai rage wasu abubuwa na sakaci ko zaluntar kanshi ko barna ko zalunci. Ina fatan fahimta wannan. Kaga ya mishi amfani ta nan wajen tuna lahira, ya mishi amfani ta wajen ana gafarta mai zunuban shi, kamar da annabi yake cewa a cikin hadisi na Sayyidina Umar da aka ba da labari, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa fitinar da Allah zai jarabci mutum a cikin jikin shi da dukiyar shi da halaye da rayuwarsa, wannan fitina tana zama kafara ga zanuban shi. Da haka idan Allah ya yi mutum irin wannan jarabawa, ba wai abin gudu ba ne. Wa kadhalika kaunul fi'li afwan wasfun yaqtadi mahabbatullahi.
Sannan kasancewa wani aiki ya zama an siffanta shi da cewa afuwa ne, wannan kaɗai siffa ce da take nuna cewa Allah yana son abu. Fa idza aradahu ma huwa ahabbu ila Allah minhu, idan ka samu wani abu wanda yake Allah ya fi son shi fiye da shi, aw ishtamala ala bughdillahi lahu, ko kuma a cikin shi akwai wani abu da Allah baya so, a azama min mahabbatihi lidhalika, wanda yafi ƙarfin san da Allah yake wa abun, lidhalika al'afwi quddimar raju, sai a gabatar da wanda yafi. Allah yana son afuwa, amma kuma Allah yana son yi ma bayin shi hukunci akan laifin da suka yi ɗin nan. Yanzu wannan hukuncin da yake farilla, da yake wajibi akan wanda ya laifi, ya rinjaye waccan afuwa, sai a gabatar da shi. Idan kuwa hukuncin ba na wajibi ba ne, ko hukuncin wanda yake wato haƙƙi ne da za a iya saryar da shi, to sai Allah ya ba da dama sai a saryar da haƙƙin. Kamar wajen kisa wanda yake na kuskure, sai a ce to shikenan a haƙura da kashe wanda ya kisa. A nan kuma ɓangaren ahuwa sai ya rinjaya, sai a ce to a ba da diyya, kai kuma je kai kafara. Ne kuma a ce a kashe shi dan ya kashe da kuskure, haka nan kuma ahuwa ta rinjaye ke. Ina fata muna ne. Fa kaunu shay'i jamilan yaqtadi mahabbatullahi lahu, kasancewa abu ya zama mai kyau ne yana nuna Allah yana son shi. Wa huwa subhanahu ahsana kulli shay'in khalaqa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata dukkanin ababen da ya halitta, kamar yadda ya ce allazi ahsana kulla shay'in khalaqa wa bada'a khalqal insani min tin. Id kullu mawjudin fala budda fihi min wajhi al-hikma allati khalaqahu Allah laha. Domin duk wani abin halitta da ka gani a duniya, babu shakka akwai wata fuska ta hikima wacce a sanadiyar wannan hikima Allah ya halicci abu. Babu wani abin da Allah ya halitta, kamar da Allah yake ya ce afasibtum annama khalaqnakum abasa. Babu abin da Allah ya halitta bisa rashin manufa. Komai da ka gan shi a cikin rayuwa, to Allah ya halicce shi don wata manufa ne. Sawa'un halittu wanda suke jimadat, manyan halittu irin duwatsu da rana da wata da ruwa da kaza da hadari, da kuma sauran halittu ƙanana tun daga ƙwari har zuwa manya, babu wata halitta da Allah ya halitta wanda bai da manufa a kanta. Tana da amfaninta a cikin wannan rayuwa, ko yanzu tana da amfani kai tsaye ga su bil adama, ko ga ɗabi'ar duniya nature, ko kuma tana da amfani wajen balancing, wajen daidaita ita kanta ɗabi'a. Komai da Allah ya halitta da hikimarsa a kai, sawa'un bayi sun gano ko ba su gano ba, wannan wani abu ne daban. Wa min dhalika alwajhi yakunu hasanan mahbuba, ta wannan fuskar zai zama abu mai kyau kuma abin da yake abin ƙauna. Wa in kana min wajhin akhara yakunu mustalzaman shay'an yuhibbuhu Allah wa yardahu. Idan kuma ya zama ta wata fuska wanda yake ya lazimci wani abu da Allah yake so kuma ya yarda da shi, a azama mimma fihi nafsuhu min al-bughd, ya zama wannan wato abin da ke cikin shi na mai kyau, na abu mai abin ƙauna da yadda, ya wuce abin da ke cikin shi na kiyayya, sai Allah ya so shi. Fa hadha mawjudun fina, wannan akwai shi tare da mu ɗan adam. Faqad yaf'alu ash-shakhsu al-fi'la, mutum yana iya aikata wani abu ka shurbi ad-dawa'il kare, kaman ka sha magani wanda yake mara daɗi, wanda bai da ɗanɗano, yana da bauri ko ɗaci ko wani ƙanshi mara daɗi, allazi bughduhu lahu a'zamu min hubbihi lahu, wanda ka fi ƙin wannan maganin fiye da san shi da kake. Wa hadha lima lamma tadammana ma huwa mahabbatuhu lahu a'zamu min bughdihi lid-dawa. Baka san maganin, amma me yasa ka hakura ka sha shi? Saboda a cikin shan maganin akwai wani abu da kake so, san da kake wa abin ya fi ƙin da kake wa maganin. Shine lafiyarka da kake so ta dawo. San da kake yi na ka samu lafiya da waraka ya fi ƙin da kake ma na ɗacin falajin misali, ko ɗacin maɗaci. Haƙura da za ka yi a tsillara maka allura ka ji zafi, ko a tsillara wa ɗanka ko ɗanki allura kina jin zafin alluran da ake mishi, me yasa kika haƙura? Baki dalla wa nasu nan mari ba, ko ki fizge ɗanki? Saboda akwai abin da kike so ya samu ɗan nan, kin fi son abin fiye da ƙin da kike wa wannan abin da take mishi wanda ya yi kama da mugunta. Ko mun gani? To da haka sai mutum ya haƙura, yana ji yana gani, ke za ki riƙe yaron ma a mishi. Wannan ɗabi'a ce a cikin mu mun santa. Me yasa muka haƙura? Saboda akwai abin da yarin jayi wannan.
Da haka duk wahalar da kaga mutum ya sha ya haƙura, yana haƙura ne da ita saboda yana da wata manufa fiye da wannan. Me ke sa mutum ya baro garin sai ta wani gari ya zo ya ta wahala da sunan ya zo cirani, ko ya zo karatun boko, ko ya zo karatun Arabiya, ko ya zo yawon duniya? Saboda yana da wata manufa da yake ganin manufar ya fi santa fiye da ƙin da yake wannan wahalar da yake sha. Da haka zai kau da kai akan wahalar, ko kuma ya cusa kanshi cikin wahalar da gangan. Abin da zai ba shi wahala shi ne sa kanshi a ciki. Ina fata muna fahimtar wannan gaba. Shi ne yake cewa wannan akwai shi tare da bil adama, haka ɗabi'ar mu take mu mutane. Walihada oke sai ce bughdhi lid-dawa aradahu wa sha'ahu wa fa'alahu. Dan haka mutum ya nufaci shan maganin nan kuma ya sha maganin aikaci. Fa arada bil iradati jazima al muqarina lil qudra fi'lan fihi mimma yabghuduhu akthara mimma yuhibbu. Da haka ya nufaci da wannan irada tashi wanda ya zartar aikata wani aiki wanda yake aikin a cikin shi akwai wani abu da yake ki fiye da abin da yake so, likaunihi mustalziman lidaf'i ma huwa ilayhi afdal. Amma ya haƙura yayi wannan aikin ne saboda yin aikin a cikin shi akwai abin da zai jawo tunkuɗa abin da ya fi so fiye da wanda ya fi. Mataki uku ne. Baya son magani, kaga a cikin magani akwai abin da ya fi ki fiye da abin da ya fi so. Amma ya haƙura ya sha magani saboda a cikin shan maganin kuma zai samar da abin da ya fi so fiye da wannan ƙin da yake wa magani. Mala ya ce wa husuli ma mahabbatuhu lahu a'zamu min bughdi, saboda samar da abin da ya fi so fiye da wancan da ya fi ki. Wali hadha fa inna bughdahu lil maradi wa mahabbatuhu lil afiya a'zamu min bughdihi lid dawa. Da haka kaga bughdahu lil marad, kin da kake wa rashin lafiya, wa mahabbatuhu lil afiya, da sanda mutum yake masamun lafiya, waɗannan biyun a'azamu sun fi girma min bughdihi lid dawa, fiye da kin da kake wa ɗacin magani. Fal a'yanu allati nabghuduha, abubuwan da muke ki, ka shayatin, kaman shaydanu, wal kafirin, da kafirai, wa kadhalika af'al, sai kuma ayyukan da ba ma so, allati nabghuduha, wanda muke son muke kin su, min al kufri wal fusuqi wal isyan, kamar kafirci da fasikanci da saban Allah. Khalaqaha, Allah ya halicci shedanu da kafirai, ya halicci kafirci da fasikanci da sabo. Allah ya halicce su wa arada wujudaha, Allah ya nufaci a samar da su, lima tastalzimuhu min alhikmati allati yuhibbuha, saboda samar da wata hikima da Allah yake so. A cikin samu waɗannan akwai wata hikima da Allah yake so, ita ce ya jarabci bayinsa, bayi na gari su tsira, ya ƙara ƙaunarsu. Bayi wanda sai kafirai kuma Allah ya bar su su samu damar da za su yi kafirci, Allah ya samu hujja a kansu. Wali ma fi wujudiha min daf'i ma huwa ilayhi abghadu, saboda kuma a cikin samar da su za a tunkuɗa abin da Allah ya fi kife da su. Fahiya muradatan lahu, Allah ya nuface su, wa hiya mubghida lahu masquta, sannan kuma Allah baya son su, yana kin su, kama bayyana fi ghairi hadha al-mawdi, kamar yadda muka yi bayani a wani wuri daban. Wa amma al-jamalul khas, da ya gama wannan muqaddima da ya sake yi akan wannan mas'ala, sai kuma asalin abin da yake tattaunawa akai shine al-jamal. Yace kaga dai shi kyau na musamman keɓantacce, fa huwa subhanahu jamilun yuhibbul jamal. Allah madaukakin sarki yana da kyau kuma yana ƙaunar kyau. Wal jamalul ladhi lil khuluqi, kyau wanda yake cikin halaye, ɗabi'a, min al-ilmi, kaman ilimi hali ne ko siffa ce mai kyau, wal iman wat taqwa, haka nan imani da tsoron Allah siffofi ne masu kyau. A azamu min al-jamal alladhi lil khalqi, kyan hali ya fi kyan halitta. Wa huwa surar zahira, shine kama ta waje, kama ta waje da ake gani ta mutane, ta halittar jikinsu ko suturar jikinsu ko yanayinsu. Kyan hali da kyan ɗabi'a yana gaba da waɗannan. Wa kadhalika jamilu min al-libas al-zahir, haka nan kyakkyawar sutura wadda ake gani a zahiri. Fa libasu taqwa a'zamu wa akmal, sutura ta tsoron Allah ta fi cika kuma ta fi girman daraja, wanda Allah yake cewa ya bani adama kad anzalna ilaykum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa dhalika khair. Allah ya ce sutura wadda take ta tsoron Allah ta fi alkhairi. Wa huwa yuhibbul jamal alladhi li libas taqwa. Allah yana son kyau wanda yake na suturar tsoron Allah. A'azamu mimma yuhibbul jamal alladhi li libas riyash. Allah ya fi son kyan kyan ɗabi'a fiye da kyan sutura wanda aka yi mishi kwalliya. Wa yuhibbul jamal alladhi lil khuluqi. Allah ya fi son kyan hali a'azamu mimma yuhibbul jamal alladhi lil khalqi, fiye da kyan jiki ko kyan halitta. Kama thabata anhu fi sahihi annahu qala, kamar yadda magana ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abu Hurairah da Aisha wanda ke cikin ainihin wato littafin Imam, wannan yana cikin littafin Abu Dawud ne da Tirmidhi, cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. A riwayar da ke cikin Bukhari ahasinuhum, ahsanul mu'minina imanan, akmalul mu'minina imanan, mafi cikar mu'minai a wajen imani shine su ne ahsanuhum khuluqa, wanda suke da kyakkyawar ɗabi'a. Duk mu'minai suna da asalin iman, suna da asalin imani wanda ya mai da su mu'minai. To akwai kuma kamala, wato ƙaruwar imani da zai ƙaru har ya ƙaru ya kai kamala. To ya za a gane mumini wanda ake mishi fatan imanin shi ya ƙaru ya kai kamala? Shine wanda bayan kulawar da yake da rukunnan imani kuma yana da halaye masu kyau. Wanda ko ya tsaya kawai rukunnan imanin kaɗai ke kula da su, imani da Allah, imani da manzansa, imani da mala'iku da sauransu, amma bayi da halaye masu kyau, bayi da ɗabi'u waɗanda a shar'ance da kuma a al'adance ana ganin su masu kyau, to wannan akwai na ƙasa a cikin imaninsa. Ina fata mun gane wannan, akwai na ƙasa a cikin imaninsa, imaninsa bai cika ba. Wannan hadisi kamar da muka ambata Abu Dawuda da Tirmidhi sun ruwaito shi, haka al-Imam Ad-Darimi. Sai malam ya ƙara cewa wa fi sahih Muslim an Nawas bin Sam'an qala sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. An-Nawas ibn Sam'an ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nace anil birri wal ithmi, game da biyayyar Allah da kuma zunubi. Faqala al birru husnul khuluq, abin da ake nufi da biyayyar Allah shine kyakkyawar ɗabi'a. Wal ithmu ma haka fi nafsik wa karihta an yattali alaihi nasu. Yace shi kuma zunubi shine abin da yake ma kaikayi a cikin zuciyarka, kuma abin da baka so mutane su ga kana yin shi ko su ji kana faɗansa ko a ganka a wurin da ake yin shi baka so. Wannan hadisi ya tabbata daga ainihin wannan sahabi Annawas ibn Sam'an, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim da Tirmidhi da Sunan ta Imam Darimi, haka Imam Ahmad ibn Hanbal shi ma ya rawaito shi. Wa fi sunani anhu annahu qala, har ila daga cikin hadisan a sunan ta al-Imam At-Tirmidhi daga hadisin Abu Darda annahu qala, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce athqalu ma yudau fil mizani al-khuluqul hasan, mafi nauyin abin da za a saka a cikin ma'auni ya ɗaga ma'aunin ko kuma ya sa ma'aunin ya yi nauyi, babu kamar kyakkyawar ɗabi'a. Warwiya anhu annahu qala li Ummi Salama, sannan an ruwaito shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da Ummu Salama radiyallahu anha, kamar yadda Anas ya ruwaito, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Ummu Salama, ya Ummu Salama, ya Ummu Salama, dhahaba husnul khulqi bi khairid dunya wal akhirah. Lallai kyakkyawar ɗabi'a ta tafi da alherin duniya da alherin lahira gabaki ɗaya. Hadisin daga Anas, Allah ya ƙara masa da yake cewa Ummu Habiba ce take cewa ya manzon Allah, mace ce a ce a duniya ta auri maza fiye da ɗaya, sai ta auruwa ne sun rabu, ko ta auruwa ne ya rasu kuma ta sake auren wani, sai kuma ta rasu ko ya rasu. To da ƙarke ta ce thumma tamutu fatadkhulu aljanna hiya wa zawjaha, duka da ita da waɗannan mazajen guda biyu suka shiga aljanna. Li ayyihima takunu, li ayyihima takunu, ga wa za ta kasance aljanna, lil awwali aw lil akhir? Sai mata suna wannan tambaya ko wane ne mijinta aljanna? Sai annabi ya ce tukhayyaru ahsanahuma khuluqan kana ma'aha fi dunya yakunu zawjuha fil janna. Annabi ya ce wanda ya fi kasancewa miji da ya fi kyautata mata a duniya, to shine za a ba ta zaɓin ta zama matar shi a lahira, ba wai na farko ko na ƙarshe. Wanda ya fi kirki a cikin mazajenta shine zai zama mijinta a duniya. Shine sai annabi ya wani taliki ya ce ke Ummu Salama, ai shi hali na gari ya tafi da alherin duniya da lahira. Ma'ana har a lahira a cikin aljanna idan aka samu yanayin da sai an yi ƙuri'a ko sai an ba wata mace zaɓi, kaga a cikin sauran duka aljanna wala hum fiha ma tashtahi al-anfus, za a ba mutum da abin da yake so. Ta yiwu wanda bai da kirkin a cikin mazan halashi ta fi so, ko akwai wanda wataƙila yana marinta yana zaginta, amma ita a ranta ta fi son shi, to ba shi za a ce ta zaɓa ba. Za a duba wato scoresheet ɗinsu na halin kirki. Wanda ya scoring better marks shine mijinki a aljanna. Mata masu yawan tambayar da ku ji amsa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da yaushe mata suna wannan tambayar. Wanda za ta ce wannan shine mijinta na farko tun suna ƴan mata da samari suka yi tare kaza kaza an yi shekaru. Akwai wanda mata ke kin yin aure bayan mutuwar mijinta saboda wai kar ta samu wannan matsala. Kamar Ummu Darda radiyallahu anha, abin da ya hana ta yin aure kenan. Har Halifa Muawiya ya nemi aure ta take yarda. Ta ce saboda ba ta son a ce a alkiyama ta shiga cikin wannan wato wannan kantafin. Ta fi ta da Abu Darda a aljanna. Ko mun gane ba sunna ba ne haka. Ra'ayi ne, kin ga zaki iya bi, amma kake ce sunna ne. Ko mun gane? To wannan shine asalin hadisin. Sai Annabi ya ce ai wato mutanen masu halin kirki sun tafi da alherin duniya da kuma alherin lahira. To sai dai riwaya ta zo da wannan cikakken labarin tana da matsala. A cikinta akwai mai riwaya wanda yake mai rauni ne, shine Muhammad ibn Ishaq mai sira da magazi ɗin nan. Amma dai majmu'u turuq na hanyoyin kamar yadda Haytham yake faɗa yana nuna cewa magana tana da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Wa min al-ma'lumi anna ahabba khalqihi ilayhi al-mu'minun. Yana daga cikin abin da yake sananne shine mafiya soyuwar halittu a cikin bayin Allah mu'minai. Allah ya fi son mu'minai a cikin dukkanin mutane. Fa idza kana akmaluhum imanan ahsanuhum khuluqa. Don ya zama a cikin mu'minan kuma wanda imanin shi ya fi cika shine wanda ya fi samun hali na gari, kana a'zamuhum mahabbatan lahu ahsanuhum khuluqa. Sai zam wanda Allah zai fi ƙauna a cikin su shine mafi kyan halitta. Domin Allah ya fi son mu'minai. To a cikin mu'minan Allah zai fi son masu cikan imani. Masu cikan imani su waye? Masu hali na gari. Wal khulqud din. Duk sanda aka ce hali na gari, abin da ake nufi shine addini. Addini ake nufi hali na gari, kama qala ta'ala wa innaka la'ala khuluqin azim. Fassarar sahabbai da tabi'ai game da wannan shine wa innaka la'ala dinin azim. Duk sanda ake magana hali na gari, kar ka fara tunanin wani abu da ya wannanci imani tukuna. Imani da Allah shine hali na gari na farko. Tsayuwa akan bautar Allah, sai na kuma kyautata ma bayin Allah. To kar ka ɗauka mujarradin kyautata wa bayin Allah shi ake nufi, ko da mutum bai da imani. Tabbas shi ma wannan hali na gari ne, amma ba za ka tsira da shi kaɗai ba. Sai ka tsira da asalin wato tauhidi da bautawa Allah, sannan kyautata ma bayin Allah zai amfane ka a lahira. Wanda ke kyautata wa bayin Allah ko bai da imani, Allah yana gani kuma Allah yana biyan sakamako a kan, amma a nan duniya Allah yake biya. Kamar da muka karanta a baya a cikin al-ibtida, cewa mutumin da yake wa bayin Allah wani kirki amma bai da imani, in Allah ya so zai iya biyan shi wannan ladan kyautata ma bayin, amma a nan duniya Allah zai biya shi. Domin Allah bai biyan kafiri da wani abu a lahira. Allah zai iya biyan shi ta hanyar ya samu ɗaukaka ko shuhura ko ya samu arziki ko wata wadata ko a ji labarin shi a duniya. Allah ya kallabe sunan shi a ita ambatan shi cewa shi ya kirkiro kaza ko shi ne masanin kaza ko yana da ilimi iri kaza, a dinga reference da maganganun shi. Wannan yana cikin falala da Allah yake yi ba kafiri wanda ya wani abin alheri. Allah bai ƙyale wannan ihsani da wani ya mabayinsa. To don haka sahabbai da tabi'ai suna fassara wannan ayan wa innaka la'ala khuluqin azim. Qala Ibn Abbas ala dinin azimin, akan addini mai girma, kamar yadda Ibn Kathirin ya hakaito daga Ibn Abbas Cewa Ibn Abbas yana cewa faɗin Allah wa innaka la'ala khuluqin azim ay al-islam, ya ce wato musulunci. Haka nan Mujahid da Abu Malik da As-Suddi da Ar-Rabi' ibn Anas da Dahak da Ibn Zaid duka haka suka fassara a cewa abin nan khuluqin azim ay al-islam. Wa bidhalika fassarahu Sufyan ibn Uyayna wa Ahmad ibn Hanbal wa ghayruhum. Haka nan waɗannan malaman ma Sufyan ibn Uyayna da Malam Ahmad ibn Hanbal rahimahumullah su ma haka suke wannan fassara, wa ghayruhum, su da wasu su, kama qad nabahan bayyana fi ghairi hadha al-mawdu, kamar yadda muka bayyana wannan a wani wuri can daban a cikin Majmu'ul Fatawa ta Ibn Taymiyyah, mujalladi na 16, yayi tafsirin Suratul Qalam, a nan ya tattauna akan wannan mas'ala. Zaka wa innaka la ala khuluqin azimin addini, a cikin addinin shine akwai bauta Allah da kuma kyautata ma bayin Allah. Wa huwa subhanahu yabghudu al-fawahisha wa la yuhibbuha wa la ya'muru biha. Allah yana kin alfasha, baya son alfasha, kuma baya umarni da alfasha. Kama kala ta'ala, inna Allah la ya'muru bil fahsha. Lalle Allah baya umarni da alfasha. Fa idza kana al-jamalu mutadamminan li adami ma huwa ahabbu ilayhi. Idan ya zama ga wani abu mai kyau amma yana ɗauke da rashin abin da Allah yake so, aw li wujudi ma huwa abghadu lahu, ko yana ɗauke da abin da Allah yake ki, lazima min zalika fawatu ma fil jamal al mahbub. To lazimin haka wannan kyan an yi asarar shi, ya zama kyan banza. Idan ga kyau tare da wani abu, wani aibu ko wata siffa, amma kuma yana ɗauke da abin da Allah baya so, ko kuma a cikin shi babu abin da Allah yake so, to wannan an yi asarar shi. Fa idza kana fi jamali thiyabi, idan ya zama kyan tufa ya taho tare da batsar, ya taho tare da cika baki, kuri, wa fakhar da alfahari, wa khuyala da taƙama, wa sarf da kuma wato almubazzaranci. Wa huwa subhanahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. To Allah baya son wannan. Allah baya son wannan domin ya hana duk waɗannan abubuwa. Wannan kyan suturan bai da wani kyau a wurin Allah. Wa qala ta'ala, kuma Allah yake cewa walladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Daga cikin sifofin mu'minai ibadur rahmani, Allah ya ce su ne wanda idan sun tashi ciyarwa lam yusrifu, ba sa israfi, wuce abin da ya kamata, wa lam yaqturu, ba sa kuma zama masu rowa da gazawa. Bal huwa yabghudul batara al-fakhura al-muhtala wal musrifa. Allah yana kin wanda yake wato mai kuri, mai alfahari, mai cika baki, mai takama, wanda yake mai israfi. Wa qala, kuma Allah ya ce innal musrifina hum ashabun nar. Lalle masu israfi, masu yin almubazzaranci, waɗannan su ne ‘yan wuta. Allah ka tsare mu daga wuta. Falihadha qala sallallahu alaihi wasallam, da haka ne manzo Allah yake cewa la yanzuru Allahu yawmal qiyamati ila man jarra izarahu khuyala'a wa batara. Allah subhanahu wataala baya kallo ranar alkiyama, Allah ba zai kalli mutumin da yake jan izar kwarjallansa khuyala'a saboda girman kai, wa bataran saboda nuna isa da takama da tunƙaho. Akwai tattauna da yawa da malamai suke akan wannan mas'ala game da jan tufa. A shin kamar da aka faɗa a cikin hadisin, sai in ya zama da alfahari ne manufan mutum? In babu alfahari babu laifi ko koyaya? Mutum zai iya saka tufa ya ja ƙasa ya ce shi ba alfahari yake ba, sai zama ya tsira daga wannan zunubin, ko yaya zai? Za ga Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari mujalladi na 10 ya yi tattaunawa mai tsayi akan wannan a cikin Kitabul Libas inda aka ruwaito wannan hadisin. Abin da za mu faɗa a taƙaice shine, na farko, kamar Ibnu Abdul Barri a cikin At-Tamhid lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid, abin da yake cewa shine ya ce al-jarru li ghairi khuyala la yalhaquhu al-wa'id. Jan tufa ba da alfahari ba, da wani uzuri, kamar da ya faɗa sai na Abubakar, a ce rigar ce take faɗuwa ko makamancin su, ya ce to wannan wa'id, alƙawarin azaban nan, to bai shafi wannan ba. Illa anna jarral khamisi wa ghayrihi min ath-thiyab madmumun ala kulli hal.
Amma cewa alƙawarin azabar da aka yi cewa Allah ba zai kalle su ba, to bai nufin fa abin mai kyau ne, bai nufin mai kyau ne, yana nufin dai wato abu ne abin zargi, amma fa an ce wanda Allah ba zai kalla ba ranar alkiyama shine wanda ya ja tufan shi don alfahari. Wanda ta ce magana Ibn Abdul Barri. Al-Imam an-Nawawi da ya zo a cikin sharhin Muslim sai yake cewa al-isbal tahta al-ka'abayn lil khuyala, abin da ake nufi da isbal, jan tufa, shine ka saki tufanka ya wuce idan sawu don alfahari. Fa in kana li ghairiha, idan ba dan alfahari ba ne, fa huwa makruh, duk da haka ana ki. Wa haka za nassa Shafi, ya ce haka Shafi ya faɗa ƙarara kamar da aka hakatu da gare shi. Yace wal mustahabbu, abin da aka so da mutum, an yakuna al-izaru ila nisfi saq, ya zama wandanka ko suturarka iya tsakiyan ƙauri, wal ja'izu bila karaha ila al-ka'bayn, sannan ya halasta ba tare da kyama ba ya wuce tsakiyar sawun nan ya kai har zuwa bakin idan sawu. Wa ma nazala anil ka'bayn, duk abin da ya wuce idan sawu mamnu'un man a tahrimi, ya ce to an hana wannan, haramun ne. Yace idza kana lil khuyala, idan kai dan alfahari, wa illa in ba alfahari ba ne, faman tanzihin, nan ma an hana, makruhi. Wanda tace maganar Nawawi a cikin littafin Sharh Muslim. Ibn al-Arabi a cikin sharhin Tirmidhi shi kuma sai yake magana da tafi waɗannan zafi, ya ce la yajuzu lirrajuli an yujawiza bi thawbayhi ka'abahu, bai halasta ga mutum ya bari tufan shi ya wuce idan sawun shi, wa yaqulu, wa ya dinga cewa la ajruhu khuyala, ya ce wai ni ba alfahari nake ba. Yace li annan nahya qad tanawala lafzan, domin a lafazi an hana haka qarara, wala yajuzu liman tanawalahu al-lafzu hukman an yaqula la amtathilu, bai halasta ga wanda aka hana shi wani abu musulmi ya ce ni ba zan yi abun ba, ni ina da manufa daban game da abu. Mutum ya aske gemu, an ce an hana aske gemu saboda kama da Yahudawa, sai ce ni ba da Yahudawa nake kama ba. To me kake yi kenan? Ko mun gani ce a ni gayu kawai nake. To haka wanda zai ja tufan shi ce ni ba alfahari nake ba, to me kake yi kenan? Shine sai malam ya ce bal iqalatuhu zailahu dalatun ala takabburi. Yace kai in dai mutum ya tsawaita tufan shi ya wuce idan sawu, to alama ne akan cewa mai girman kai ne shi, ko da asalin wa'idu din bai shafa haka ba. Ibnu Hajar al-Asqalani da ya kawo waɗannan maganganu, ya tattauna, ya ta kawo nasoshi da hadisi da suke nuna irin waɗannan, ya ƙoƙarin ya bayyana ma tukuna wai meye dalilin da yasa aka hana jan tufa. Yace saboda an hana saboda israfi, israfi ne, akwai barna na dukiya a ciki. An hana saboda kama ne da mata, don mata su ne tufansu ya kamata ya ja ƙasa. Kaga duk waɗannan abubuwa ne da suke haramu, kama da mata haramun ne, israfi haramun ne. Yace sannan kuma an hana saboda toshe kafar haɗuwar tufanka da ƙazanta, wanda zai zo ya zama cewa tufanka bayi da tsarki, kana ibada baka sani ba. Yace to don haka idan muka lura za mu ga maza da mata suna da hali guda biyu game da tufansu. Akwai hali na istihbab, akwai kuma hali na jawaz. Hali na istihbab ga maza shine ya zama idan sawun tsakiya keke da keke, irin wannan Imamu dawa din ko da Alhaji Murtala, zaka haka wannan zai yi kamar sai da aka auna daidai sannan aka saka. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum yana tafiya, ya ce ka ja tufan ka daina taba kasa. Ya ce ai ba wani tufa ne mai tsada ba. Ya ce a kai ba za ka kalli da nawa yake ba. Da ya kalla sai ga tufan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ila nisfu saq. Hadisin yana cikin Musannaf da Ibn Abi Shayba da Mujam Tabarani. To wannan shine hali na mustahabbi, abin da aka so. Idan ka kasa yin wannan, to akwai hali na jawaz, shine kada dai ya wuce idan sawunka, ya kai iyakar gayu to idan sawu. Su kuma mata halin jawaz shine ya taba ƙasa ɗani ɗaya, shine abin da yake ainihin wato jaizi gare su, abin da yake mustahabi gare su. Hali wanda yake na jawaz, babu laifi ya ja ƙasa fiye da ɗaya zuwa zira'i ɗaya. Ita ma Annabi ya ce kada ya wuce wannan, kamar da ya faɗa wa Ummu Salama. To Alqadi Iyad Ya hakaito maganganun da suke nuna cewa ba wai jan ƙasa ba kaɗai, duk wata sutura, sawa'un rawani ne, riga ne, hannun riga, aljihu ko menene, a bisa hasken waɗannan hadisan makruhi ne tsawon shi ya wuce tsawon abun da aka sani na al'ada, ko da bai je ƙasa ba. Ma'ana idan an san cewa tsawon hannun riga yana tsayawa ne daidai tsintsiya hannu ko ba shi ne al'ada ba, to ba daidai ba ne ka yi naka a ce har ya rufe hannu, mahaukaci da gata. Ko mun gani? Rawani an san tsawon shi in zaka saki ya ya kamata ya zama, masu yin rawani daidai tsakiyar baya ne ko daidai Kwankwaso ko yaya ne ko dai. To haka bai kamata ka yi naka a ce ya kai daidai ƙafarka ba, can kusa da gwiwarka, bai kamata ba. Ina fata muna ganewa. Ya ce haka nan hatta ga mata, abinda suke lullubawa a kansu, misali a ce yanzu kamar niƙabi, ai an san iya girman shi ne kamata ki. In kika je kika sa niƙabi ki zama girman shi har kusa da cinye ki, to wannan ma ya zama israfi. Haka Qadi ya faɗa cikin Shirin Muslim. Don ka tattara hadisan gaba ɗaya, abin da aka tsame shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani akan tsawaita sutura fiye da abin da shari'a ta tabbatar na tsakiyar ƙafa ko kuma ƙasa. Idan aka samu wani yayi, to a mai nasiha a hana shi. Idan ya ji shi kenan fa yawan bari, in bai ji ba kuma dai an fita haƙƙinsa. In uniform ne za a yi na makaranta, yana da kyau ɗalibai a koya musu su saba da sa sutura irin na musulunci. An samu sahabi Ibnu Mas'udin, Allah ya gafarta mashi, Allah ya ƙara mai yarda, ya kasance yana yin isbali kamar yadda yake cikin Musannaf na Ibnu Abi Shayba. Da aka tambaye shi sai yake cewa saboda ƙafafuna sun kasance suna da sirantaka ne mara kyan gani, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi. Shine sai malamai suke cewa suna ganin abin da yake yi shine yana kai shi daidai idan sawu din ne shi ma. Maimakon sauran sahabbai sun saba da tsakiyar kafa, kamar yadda Ibn Umar wandan shi baya wuce tsakiyar kafa su, tsakiyar gwiwa su, a ƙaurinsu. To shi sai zama yana yi zuwa irin yadda galibi muke yi. Ka dai dan jashi kuma kai baka fito a ustazu zalla ba, kuma baka wuce abin da ya halasta ba ko. To haka aka ce Ibn Mas'udin wandansa yake ko suturarsa yake saboda yanayin kafa shi. To kaga kana da wani yanayi a halittarka, babu laifi kai wannan, amma dai kar ka sake a ce wandonka ya wuce irin sa. Wannan wandon yan wuta ne. Kuma hadisi ya tabbata ma cewa wanda yake sallah da isbali bai da sallah, kamar da yake cikin Sunan Tirmidhi da Abu Dawud. Saboda ta yiwu wannan sutura akwai kazanta ma a cikin ta bai sani ba. Sannan kuma akwai alamar ya tsaya a gaban Allah ne yana alfahari, yana cika baki, yana kuri, yana ganin ya isa. Almuhimmu, wannan yana daga cikin abin da Allah baya so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani game da shi. Ina fata mun gano. Sai malam ya ci gaba da cewa fa lihada qala sallallahu alaihi wasallama la yanzuru Allahu yawm al-qiyamati ila man jarra thawbahu idha lahu khuyala wa batara. Allah ba zai kalle shi ba daga cikin horon da za a yi musu kenan. Fa innahu yubghiduhu, Allah yana kin wannan, fala yanzuru ilayhi, Allah ba zai kalle shi ba, wa in kana fihi jamal, koda ko yana da wani kyau. Fa inna dhalika gharika fi janibi ma yabghiduhu wa yabghiduhu Allah min al-khuyala wal batar. Wannan kyan nashi ya nutse a cikin ɓangaren abin da Allah baya so na girman kai da alfahari. Wa kadhalika al-hariru, malam ya ce haka nan kuma al-hariri fihi min as-sarfi wal fakhri wal khuyala ma yabghiduhu Allah. A cikin sanya al-hariri akwai almubazzaranci, akwai alfahari, akwai cika baki wanda Allah baya so. Wa yunafi taqwa allati hiya mahbubullah, kuma ya ci karo da tsoron Allah, wanda ita kuma tsoron Allah abin da Allah yake so. Kama thabata fi sahihaini anhu annahu naza'a farbuj al-hariri wa qala la yanbaghi hadha lil muttaqina. Kamar da ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim cewa an yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kyautan wata riga ta alharini mai kyau da yayi sallah a cikinta, yana gama sallar sai ya cire ta, ya wurgar da ita, ya ce wannan sutura ce ta waɗanda ba su da rabo a lahira, Allah baya son irin wannan sutura saboda ta ja mai hankali da sauransu. Da aka sai ya cire ya wurgi da ita, daga nan kuma ya haramta. Kaga wannan shi ma dalili ne akan Allah baya son wannan irin nau'i na sutura. Wa kadhalika sa'iru ma harramahu Allah wa karihahu mimma fihi jamal. Haka nan sauran abubuwan da Allah ya kyamata, sauran abubuwan da Allah ya ki waɗanda amma kuma zaka ga a zahiri suna da kyau. Fa inna zalika, Wannan hanin lishtimalihi ala makruhin, saboda akwai wani abin ki, alhaqa alama alhaqu ala ma fihi mimma yubghidu Allah, wanda ya ulhika ala ma fihi, wanda aka sadar da shi ala ma fihi mimma yubghidu Allah, a cikin abin da Allah baya so, a'azamu mimma fihi min mahbubi, wanda ya rinjaye abin da Allah yake so a ciki, li tafwitihi ma huwa ahabbu ilayhi, sai ya gusar da abin da Allah yake so a ciki. Wa kadhalika suwarul jamila min ar-rijali wan nisa, hakanan kamanni masu kyau na mazaje ko mataye. Fa inna ahadahum idza kana khuluquhu sayyi'an, idan ga wani kyakkyawan mutum ko wata kyakkyawan mata amma kuma halin su mummuna ne, bi an yakuna fajiran, mutumin ya zama fajiri ne, au kafiran ko kafiri ne, mu'linan wanda yake bayyana barnarsa, au munafiqan ko wanda yake yi a ɓoye, kana al-bughd aw al-maqtu li khuluqihi wa dinihi musta'liyan ala ma fi min al-jamal. Kin shi da ake yi saboda mummunan aikin sa ɗin nan ya zama a saman kyakkyawan jikin shi din, kyan jikin shi ba zai mai amfani ba. Kama qala ta'ala anil munafiqina, da haka Allah yake faɗa game da munafikai, yake cewa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamu, idan ka gansu su Abdullahi dan Ubay dan Salul, tu'jibuka ajsamu, jukkunan su za su burge ka saboda kyan halittar su da ƙarfin jikin su da kyakkyawan gaɓoɓi da kuma kyan suturar su. Tu'jibuka ajsamu, za su burge ka. Wa qala, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu, sorry, Allah subhanahu wataala yake cewa wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya. A cikin mutane akwai wanda in yayi magana, to maganar shi za ta burge ka saboda yadda ya san duniya. Zaka ji maganar shi ta burge ka saboda yadda ya san duniya, amma ba da imani. Amma za a je yana tabarin zance, ya iya sharhi, ya iya analysis. To wannan ba abin burgewa ba da ba shi da imani. Fa haulai innama ajabahu suwaruhum zahira lil basar. Wannan abin da ya burge shi shine kamanninsu na zahiri wanda ido ke gani, wa aqwaluhum adh-dhahira lis-sam, da maganganunsu wanda ake ji ake jin daɗi, lima fihi min al-amri al-mu'jib, saboda abin da ke cikin kamar su ko maganar su mai daɗi mai ban sha'awa. Lakin lamma kanat.